Ɗauko ka waye ko ma dai ba ni ban ɗauko ka kai dambe da champion ba. Ka ƙyale yan dambe su dambe. A'a, kai dai koma gidanku. Ja abin da kamar yadda ne. Maganar gaskiya ban ɗauko dogon kyallu ba don ya dambe da kai champion. Kai, koma gida ka zauna. Ba komai, wanda in ci gaba da ba kuɗin abinci ko ba ka dambe ba damuwa. Ya yi mani sauƙi. Dambe kawai na ci ka koma na ce ni na ce. Ai ni na san abin da zai hau kaina. Ko ba haka ba, yayi haƙuri, na gani ai gaba na shi ya ja shi. Eh, amma yayi haƙuri, ni na san aikin da zai hau kaina ai. Ko ba haka ba? Yawwa. Eh, don haka dambe dai na gaba ci gaba da dambe. Kuma insha Allah kuma ga ƴan dambe dai sun shigo suna kuma kan hanya. Dan Liti daga Kano da bataliyar shi da bataliyar Katsina suna kan hanya. Amin ɗan autan Arewa da bataliyar shi suna kan hanya. Ƙungiyar Katsina. Yawwa, Sa'aibu Soja ƙungiyar Niger yana kan hanya. Ɗan Liti, Ali Zuma su sun sauka ma a airport. An je ɗaukar su. Su wannan already sun riga sun sauka. Su kuma saura suna kan hanya. Ubangiji Allah ya kawo su lafiya. Don haka yau da kallo gobe da labari, kar a ba ka labarin damben da za a fafata na Wariyo da ake buga kowace jiha jiha. An buga wannan damben a jihar Kano, an buga shi a Abuja. Kuma 'yan kallo, kamar yadda kuka ba da haɗin kai, don Allah ku ba da haɗin kai, saboda akwai manya-manyan mutane da za su shigo cikin wannan gida. Akwai mutanen kwamishina na Kano, akwai mutanen kwamishina na Abuja, akwai mutanen kwamishina na Lagos. To don haka kwamishinan wasanni da ministan wasanni duk sun san da wannan wasa. To don Allah don Annabi ina kira gare ku yan kallo, ba na son wanda zai dama kanshi matsala. Dukan ku nawa ne, ba na son matsala ta faru kan kowa. Duk wanda ta shafe shi dai dan nan ne ni ta shafa. Ba na son abin da zai shafe ku. Don Allah duk wanda zai zo kallo ya zo kallo lafiya. Damben da za a yi ba irin kowane dambe ne da ake yi ba. Shi wannan dambe ya hita daban. Akwai manya-manyan da za su shigo, ministoci, kwamishinonin wasanni duk da za su shigo. To don Allah don Annabi a bi a hankali, ba na buƙatar wani ɗan kallo na wanda yake nan jihar Lagos ko wanda ke makwabtan jihar Lagos ya samu matsala. Ba na fata, kamar yadda kuka ba mu haɗin kai ake damben nan a koda wani lokaci, to don Allah ba da haɗin kai. Za ku ga dambe ya hita daban, akwai matakan tsaro, sojoji, MP, 'yan sanda, duk za ku gane su matakan tsaro wanda za su zo a wannan gida. Don haka insha Allah za a buga wannan damben wannan Lahadi, kuma za a buga ta Lahadi mai zuwa tun daga yau insha Allah. Don haka ina ƙara kira ga 'yan kallo ku ba mu haɗin kai. Wannan damben ba a so a buga shi a nan ba, amma don saboda ina da kishin anguwata, kamar yadda ake zuwa a kalle shi, na ce a dai zo nan a kalle shi. Gwamnati ta ba da stadium akan wannan damben, amma ni na ce ba zai yiwu ba, 'yan kallo na ba za su taɓa zuwa wani guri ba su je kallon dambe, 'yan Allah da sai da ishe su. To don haka an yi an ce ko da stadium ɗin nan ta bayan barak ta Trefiya a je can mana, ai da can da Alaba duk ɗaya ne. Na ce duk ɗaya ne, amma a yi shi ne a Alabar Rago, ko ba haka ba? Ko mashin aka ce ka hau zuwa Trefiyan nan a tashi ka dawo, aka ga wata matsala ce. To don haka dan Allah ku ba mu haɗin kai. Duk wani abin da zai samu Alaba, dan Alabar Rago, kaga abin da bai dace ba a Alabar Rago abin ya faru, to kai ƙoƙari ka hana shi. Ubangiji Allah ya saka mu kowa da alheri. Duk wanda zai zo wannan guri, Ubangiji Allah mai da shi gida lafiya.
National Chairman kenan Alhaji Aminu Kaura Goje shine ke gabatar da bayani kamar haka.
Ɗan umbojan nan maroƙinka na mashi alƙawarin set uku da kaya.
Kuma can waje ne, kuma can waje ne, sauri.
Dan maroƙinka ne, ni kuma Cali shi ne maroƙina, amma wannan maroƙinka ne kuma kowa shaida a gidan nan.
Sauri ka koma can.
Don haka za a kawo maka set uku na shiga mai kyau, ka riƙa zuwa masallaci.